Number ce kenan, babu number a wajen. So a yayin da kiran ya shigo maka, kamar yadda kuke gani yanzu, idan kana so ka gano ainihin wace number ce take kiran ka, zaka fa Assalamu alaikum warahmatullah. A bidiyon mu na yau zamu muku bayani ne akan yadda za ku iya gano private number. Kamar yadda muka sani dai, private number ita ce number da aka ɓoye aka kira ka, ta yadda kai tsaye ba za ka iya ɗaukar number ba, ba ma za ka san ko da wace number aka kira ka ba. Abin na ɓata wa mutane rai sosai, mutum ya ga wai kawai sai ya ga wani ya ɓoye number ya kira ka domin wani abu. Ya danganta, wasu mutanen suna ɓoye number ne su kira ka domin yanayin su, kamar misalin mutane 'yan siyasa haka. Su za ka ga suna ɓoye number su kira mutum su mai bayani, ko kuma su ce suna son kaza, suna son kaza, ba tare da sun fidda number shi ba, ta yadda zai zama cewa mutum ba zai ɗauki number su ba, kuma sannan sai in sun ga dama ne za su kira shi, ba zai iya kiran su ba. Akwai masu irin wannan abun. Akwai kuma waɗanda za su kira ka ne, misali abokinka ko wani dai wanda kuke wasa da shi, sai ya kira ka da private number, maimakon ya ce maka shine, a sai ya maka ƙarya ya ce wane ne, har ku mata magana da shi da dai wasu abubuwa makamantan haka. Wani kuma me zai ɓoye number ne kawai domin ya kira ka ya wulaƙanta ka, ya ci maka mutunci. Wani ma zai iya zazzage ka kawai saboda ya san da cewa baka san kowa ya kira ka ba, kuma ba dama ka ɗauki number. So anyhow, kuma da wani dalili yasa ake kiran ka da private number, insha Allah yanzu an samu solution ta yadda zaka iya gano private number da ake kira ka da ita. Abin ba wani wahala gare shi ba, domin ma ba ma a buƙatar ka ajiye wani application. Kawai duk ku biyo mu a cikin bidiyon domin ganin yadda ake yi. Amma kafin mu tafi kai tsaye ga bidiyon namu, muna roƙon ka alfarma da idan baka mana subscribe ba a wannan channel din, so ka duba ƙasan wannan bidiyon, zaka ga kalmar subscribe da jan rubutu, sai ka danna ta. Kana danna alamar subscribe, za ka ga alamar ƙararrawa ta fito a wajen, sai ka danna alamar ƙararrawan ka zaɓi all. Hakan zai sa ka samu dukkan wani sabon bidiyo namu a wannan channel din kai tsaye da zarar mun ɗora shi. Ok, idan kana son ka gano private number, wato ma'ana number da aka ɓoye aka kira ka domin wani dalili ko ma dai domin me, so kawai abin da ake da buƙata shine da farko ka fara shiga cikin phone ɗinka, wato ma'ana inda za ka rubuta number kenan. Ko da yake ma dai ko da ka shigo cikin phone ɗin, dole za ka fara jira kiran ya shigo cikin wayar ka tukunna kafin kai trick ɗin. Amma wannan trick ɗin na kwatanta shi a Infinix Hot 8 Pro, na ga yi lafiya lau. Sannan kuma na kwatanta shi a Samsung S9 Edge, shi ma na ga yayi lafiya lau. Amma kuma na ga na sa shi a Tecno Spark 4, na ga kuma a nan wajen na yi trick ɗin ya ƙi. So don haka ya danganci yanayin wayar ka, ta yiwu wayar ka ta yi, ta yiwu kuma wayar ka ta ƙi. So anyhow, za ka iya kwatantawa dai ka gani idan wayar taka za ta yi. Abin da ake da buƙata kawai shine ka fara jira kiran ya shigo cikin wayar ka tukunna. A yanzu misali bari in shiga cikin phone a ɗayar wayar da zan kira. Yanzu misali ga wayar nan, zan shiga sai in rubuta lambobin da zan kira, sai in ɓoye namba in kira, okay? Ok, gashi nan na kira. Kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan kiran ya shigo kamar yadda kuke gani yanzu. Kuma sannan za ku ga gashi nan an rubuta private number, alaman cewa number da ke kira na private number ce kenan, babu number a wajen. So a yayin da kiran ya shigo maka, kamar yadda kuke gani yanzu, idan kana so ka gano ainihin wace number ce take kiran ka, za ka fara da ɗaga kiran kamar yadda kuke gani yanzu. Kamar yadda kuke ji yanzu, za ku ga gashi nan na ɗaga kiran, za ku ga private number. Kasancewar wayar tana kusa da ni, za ku ji magana tana ansa. So a yayin da ka ɗaga kiran, kamar yadda kuke ji yanzu, kawai abin da za ka yi shine sai ka duba daga cikin waɗannan options ɗin, za ka ga inda aka rubuta keypad, kamar yadda kuke gani yanzu, gashi nan a nan wajen. To kawai sai ka danna shi. Da ka danna shi, kamar yadda kuke gani yanzu, bari in kashe speaker, okay? Da ka danna shi, kamar yadda kuke gani yanzu, zai nuno maka inda zaka rubuta lambobi. To kawai abin da zaka yi shine sai ka danna waɗannan lambobin da zan faɗa yanzu. Zaka danna *#*#0686****. Kana danna kawai zai wuce da kai. Za ka ga kawai kai tsaye ya fito ya nuna sunan lambar da ta kira ka. Kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan lambar 070 da 4 da 55 da kuma duk dai ga dai sunan lambar nan kawai ga ta nan. Kamar da kuke gani yanzu, za ku ga kuma ga time nan yana tafiya. So kasancewar ni wannan number ta ce, da na yi saving din number a cikin layi na, to da na kwatanta trick din sai na ga idan ya kira yana rubuto min my number, wato ma'ana dai kenan zai rubuto maka sunan da kai saving din number da shi. So kawai sai na goge number ya ta yadda.
Yadda kai tsaye zai nuno number. Kamar da kuke gani yanzu, ku ga number nan ya nuno a home. So idan kana so ka ɗauki number, dole sai dai ka yi screenshot, domin da zarar kiran ya yanke baka da damar da zaka gano number. Kamar da kuke gani yanzu, za ku ga gashi na ɗauki screenshot, ta yadda kawai ko da kiran ya yanke zaka iya gano kira. Amma ma damar kiran ya yanke baka ɗauki wannan screenshot ɗin ba, kamar yadda kuka gani yanzu, to ba za ka iya gano number ba. Kamar yadda kuke gani yanzu, za ku ga gashi nan na yanke kiran, za ku ga ya nuno private number. So ma damar ka sake baka ɗauki screenshot ba lokacin da kake kiran, so in dai kiran ya yanke shi kenan kawai ba za ka iya ganin number ba. Idan kuma har kai hakan ya wuce da ka ya nuno maka number, to kawai abin da za ka yi shine cikin sauƙi sai ka ɗauki screenshot. Kana shiga cikin gallery naka, ka shiga folder screenshot, za ka ga ainihin number. Daga nan idan za ka kira ta ne, idan ma za ka yi wani abu ne dai, anyhow ka riga ka samu number. Ok, mun gode da kasancewa da kuka yi da Arewa Daily Tricks.